Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jiya na ɗan yi wani magana a Instagram, na ɗan yi wani rubutu a kan bidiyon nan da na ga Baba Ado ya posting na ambassadorship da aka yi mai na kamfanin waya. Sai na ɗan yi rubutu na ce congratulation, kuma da Allah a ɗan ringa gyara bidiyo, a ɗan ringa standard shooting, like irin high quality, kai ya ɗan yi dishi dishi haka kuma dai, tunda dai ambassadorship ba ƙaramin abu bane. So wannan bidiyon shi ya ja mutane suka yi ta zagi na, suka yi ta waye waye waye, kuma majorityn su na jikinsa ne, yaransa ne waɗanda yake tare da su, wanda wannan shawarar da na bashi su ya kamata a ce sun bashi tun kafin ma bidiyon ya zo gare mu. Yana ɗora ya kamata a ce ma wani ya ce, "A'a Baba Ado, da Allah mu sauke bidiyon nan a sake shi," saboda ambassadorship ba ƙaramin abu bane ba. Yau ko tallan data aka ba mutum, ka je ka ga yayi wannan bidiyon ya ɗora, zaka tuhume shi ka ce, "A'a, da me zai hana a mai kyau?" Bare ambassadorship na kamfanin waya babban abu ne. Sai na dan bada shawara, amma sai suka je suka fara challenging. Kuma daman wallahi azimu su ne matsalar Baba Ado. Mutanen da suke jikinsa ba za su iya bashi shawara ba, kuma ba za su bari a bashi ba. In ka bashi, ka zama makiyinsa, ka zama baka ganin mutuncinsa, baka ganin girmansa, wanda kuma ba haka rayuwa take ba. Duk dan adam da kake gani, duk girmansa, duk mulkinsa, duk komai arzikinsa, yana da management. Su ne waɗanda suke kula da abubuwa, su ce masa yi kaza, karka yi kaza, yi kaza, karka yi kaza. Musamman celebrity, duk wani celebrity na duniya yana da management. Su suke tsara abubuwan da za su tsara, ba wai komai kawai da taraya mai zai yi ba. To wannan shawarar na bayar, kuma na san daman cewa za wannan reply din zai biyo baya. Again kuwa sai gashi mutane sun fara hayaniya, ai kaza kaza kaza, munafiki, wawa, jaki, waye waye. Daga shawara. Wannan bidiyon idan kuka duba, ku je ku kalla bidiyon, yayi local, is no high quality video. Irin da Android aka yi shooting din, kuma an je an saka wani effect na wani yan abubuwa suna wucewa da waye. Like is local video da za a ce an yi shooting a matsayin ambassadorship na kamfanin waya. Wallahi da ina da like irin good relationship da shi, da kiransa zan yana yin wannan abin ce, "A'a, sauƙi wannan bidiyon, wallahi akwai dan matsala, za mu gyara, zan zo mu gyara." Sai a je a gyara shi, a sanja wani, a yi posting. Saboda ai wasu kamfanonuwan ne za su gani su ma su kawo. Duk inda ake tunani a duniya, ba ma a Najeriya ba, a Adam A Zango ya wuce nan. So in dai za a ringa ganin irin wayannan abubuwan, ba za a iya mai magana ba. Ku da kuke jikinsa ba za ku iya mai magana ba, kuma ba za ku ba. Duk wayanda suke jikinsa sun ga posting din, amma ƙarshe suka ringa "Wow, congratulations," suna ta posting, suna ta posting su ma. Me yakon su faɗi gaskiya, su faɗa mai gaskiya cewa, "A wannan bidiyon mu sake shi da Allah, kaza kaza kaza," saboda wasu 'yan dalilai. Yanzu ko a kwanakin baya akwai lokacin da mai girma MD Ali Nuhu ya wani posting, sai ya zama da cewa ga karatu ga kuma waƙa suna play lokaci ɗaya. Na gani na ce, "A subhanallahi." Shi ya yi posting ɗin bidiyon sa ya ɗora karatu, da ya zo uploading a TikTok su kuma sai suka ɗora mai waƙa. Shi kuma bai duba ba, kawai ya posting ɗin abin sai ya ci gaba da harkokinsa. Ina gani take anan ne maza na kira shi na ce, "Gaji kaji abin da yake faruwa." Ya ce, "Kai, subhanallahi." Ya maza ya je duba ya goge shi. Ƙarshe ya haƙura ma da posting ɗin gaba ɗaya. To wannan shine soyayya kuma shine rayuwa. Ba wai kawai makauniyar soyayya kawai duk abin da mutum ya daidai ne, in kuma an ba shi shawara ku yi challenging cewa a'a ba a ƙaunarsa ba. Duk in wanda kake so ka fito ka gaya mai gaskiya, komai daɗin cinta komai zafinta. Wannan shine magana.